Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu muhimman takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke ci gaba da ƙara samun tagomashin wasu tarin manya-manyan sabbin makaman yaƙi wanda zai ƙara inganta tabbatar da ingancin tsaro a yankin na AES baki ɗaya. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin take yunƙurin sauƙaƙawa al'umma, musamman ma dai gurin sufuri a jirgin sama. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda suka bayyana akan cewa tabbas za su samar da samfurin jirage na AES wadanda za su ƙara taimakawa tare kuma da nuna ƙara haɗin kai. A kuma zalika dai muna ɗauke da rahoton irin yadda ake yunƙurin sakin Muhammadu Bazoum, abin ke ci gaba da ƙara matsantowa, irin yadda halin da ke ciki yanzu dai za dai ku ji irin yadda magoya bayan Bazoum da kuma lauyoyinsa suka tura takarda zuwa can Washington DC da ke can ƙasar ta Amurka. Da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan yunkurin sakin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an sako hamɓararren shugaban Muhammadu Bazoum, ko kuma a'a, kuna ganin gwara kawai a ci gaba da tsare da shi? Amma masu sauraro, kafin da mu tsunduma gundanin rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Rasha tana ci gaba ne da ƙara yunƙurin ganin ta haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, tare kuma da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wannan yankuna domin dai baiwa makiya kunya, musamman ma a irin yadda aka sako ƙasashen guda uku a gaba da kuma irin yadda ƙasashen ke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda ƙasar ta Rasha take yunƙurin gudanar da wasu sabbin abubuwa na more rayuwa da kuma waɗanda za su kawo ci gaba tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai ministan sufuri da kayayyakin aiki na Nijar, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, ya ce nan ba da jimawa ba za a kafa kamfanonin jiragen sama na Nijar da kuma na ƙasashen AES. Kamfanin dillancin labaran Nijar ANP ya ce ministan ya faɗi haka ne a lokacin da yake bada bayanai game da ma'aikatarsa a birnin Yamai. Ya ce ƙasarmu na da faɗi sosai, kuma mun baiwa hukumar sufurin jiragen sama na ANAC umarnin sassauta wasu dokoki domin taimakawa wajen samar da waɗannan kamfanonin. Saboda haka ANAC ta fitar da sharuɗan samun damar wucewa ta sararin samaniya da sauri da kuma damar sauka a ƙasar, in ji ministan sufurin. Ya ce cewa tabbas suna duba yiwuwar ganin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an sauƙaƙa wa al'ummar yankin AES ma baki ɗaya, ba ma iya na Nijar ba. Da kuma bayyana cewa an sauƙaƙa hanyoyin samun takardun shaidar ayyukan jiragen sama a cikin ƙasar ta Nijar. Kazalika kamfanin dillancin labaran Nijar ya ambato ministan yana cewa an riga an kafa kwamiti domin gaggauta bayar da takardun da ake buƙata wajen samar da waɗannan kamfanonin. Ministan ya ce wannan aikin wani ɓangare ne daga cikin dabarun duniya na buɗe ƙasar domin ƙarfafa hanyoyi da suka haɗa Nijar da maƙwabtanta da kuma sauƙaƙa sufuri a cikin ƙasar ta sauƙi, inda 'yan ƙasa za su yi murna ba tare da sun wahala ba. IMF ya yi hasashen tattalin arzikin Nijar zai ƙara bunƙasa. Makasudin wannan shine tallafawa fannin noma da kiwo domin baiwa manoma damar sayar da kayayyakinsu cikin aminci, a cewar ministan, da ya bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin dai sun baiwa manoma damar sayar da kayayyakinsu cikin aminci, wanda kuma hakan zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Ministan sufurin ya ce yana da muhimmanci a samu ƙwararrun ma'aikata da kuma kayayyakin aiki wajen aiwatar da wannan aiki, kuma mun yi sa'a saboda muna da wannan ƙwarewar. Wato dai sun yi sa'a suna da wannan ƙwarewar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kafa kamfanin jiragen saman tarayyar AES na cikin abubuwan da muka saka a gaba, in ji ministan, yana mai ƙara da cewa wannan aiki na ci gaba cikin sauri, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu samu wani kamfani mai kalan AES wanda zai haɗa manyan biranenmu Nijar da Mali da Burkina Faso tare kuma da wasu wurare, wanda hakan zai ƙara haɓaka tattalin arziki da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Layin dogo daga Najeriya zuwa Maraɗi. Kamfanin ANP ya kuma ambato ministan yana cewa ƙasarsa za ta kafa wata tashar jiragen ruwa ta kan tudu da kuma layin dogo a Maraɗi Agadez Ministan ya ce samar da waɗannan ababen more rayuwar dama ce ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma kazalika suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin dai sun samu wannan dama, kuma kazalika su ga sun aiwatar da irin waɗannan ƙudurka nasu da suke yunƙurin gudanarwa a cikin ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai yunƙurin hukumomin ƙasa da ƙasa kan neman sakin Muhammadu Bazoum abin yana ci gaba da ƙara kankama. Buƙatar sakin hamɓararren shugaban Nijar Muhammadu Bazoum na ƙara ƙaruwa a faɗin duniya tsakanin lauyoyinsa, 'yan gwagwarmaya da hukumomin ƙasa da ƙasa a wani yanayi da tuni takardar koken da ke buƙatar sakinsa ta isa birnin Washington DC da ke can ƙasar ta Amurka. Hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ya shafe aƙalla tsawon kwanaki 550 a kulle wurin sojin ƙasar da ke mulki a babban birnin ƙasar Niamey. Lauyoyinsa sun ce tsare shi da sojojin ke yi ba ƙaramar barazana ba ne, kuma sun fara wani yunƙuri na sanya hukumomin ƙasa da ƙasa matsawa gwamnatin sojin Nijar lamba domin ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, domin sun bayyana kan cewa tabbas yana cikin mawuyacin hali, kamata a gaggawan sako shi domin fa ya jima wanda ya ɗiba sama da kwanaki 550 kenan yana tsare. Shugabannin duniya sun bi bayan kiran na sakinsa, kuma da yawa sun sanya hannu kan takardar koke, kuma tuni ta isa birnin Washington na Amurka. Yunkurin ya kuma buɗe wata kafa na tabbatar da cewa ba a manta da gudumawar Bazoum ga dimokuraɗiyya ba. Takardar koken ta bayyana cewa tsare Bazoum ba bisa ƙa'ida ba abu ne da ya kamata hankalin duniya ya dawo kai saboda ɗorewar dimokuraɗiyya da kuma adalci. A makonnin da suka gabata, lauyoyinsa da 'yan gwagwarmaya masu neman sakinsa sun yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya domin neman haɗin kansu, yayin da suke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da babban sakatarenta haɗi da babban kwamishinan kula da 'yancin ɗan adam. Masu fafutukar na fatan ganin sabuwar gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta tsayar da matsaya kan makomar Bazoum, ganin cewa gwamnatinsa na da burin inganta dimokuraɗiyya a faɗin duniya, wanda hakan ne ya sa lauyoyin hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kuma 'yan gwagwarmaya suke tunanin cewa tabbas Donald Trump zai iya shiga cikin maganan kai tsaye kuma har ya yi magana a sako hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido da magoya bayan Muhammadu Bazoum da kuma lauyoyinsa tare da 'yan gwagwarmaya sun zuba ido su ga shin kokensu zai samu damar shiga ne, tunda koken ya riga da ya shiga Washington, tunda koken nasu ya riga da ya garzaya can zuwa ƙasar ta Amurka. Yanzu dai an zuba ido a ji me shugaban ƙasar da Amurka wato Donald Trump zai ce akan wannan yunkuri da lauyoyin hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum suke yi. Amma sai dai kuma wasu da dama sun fara martani a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda wasu da dama dai suke ganin cewa ba lalle ba ne sai an saki hambararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, inda kuma 'yan gwagwarmaya da dama suke goyon bayan ganin an sako hambararren shugaban wato Muhammadu Bazoum. Domin dai halin da ake ciki dai har yanzu dai a Nijar akwai waɗanda suke goyon Muhammadu Bazoum, akwai kuma waɗanda kwata-kwata ba sa goyon bayan hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Haka kuma zalika dai in muka koma can jihar Kano Dabo a ƙasar ta Najeriya, inda aka yanke wa mutum biyar hukuncin kisa a Kano bayan kashe tsohuwa bisa zargin maita. Wata babban kotu da ke Kano a Najeriya ta yanke wa wasu mutum biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama su da laifin kisan wata tsohuwa bisa zargin mayya ce ita. Kotun ta ce ta samu mutanen da laifin yin silar mutuwar tsohuwar mai shekaru 67 a duniya a ranar 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 ba tare da kwakwaran hujjar yin hakan ba. A lokacin yanke hukuncin, mai shari'a Usman na Abba ya bayyana cewa kotun ta samu hujjoji karara da suka tabbatar da laifin waɗanda ake tuhuma. Lamarin da ya faru ne a ƙauyen Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Wudil da ke a jihar Kano Dabo. Maita da tsafi abubuwa ne da ke yawan janyo cece-kuce a ƙasashen Afirka, inda iyalai kan ɗauki mataki kan mutanen da suke zargi da kashe musamman yara ta hanyar maita. Haka kuma zalika zai majalisar dokokin Najeriya za ta koma zama a yau. A yau Talata ne aka sa ran majalisar wakilan Najeriya za ta koma zama a zauren majalisar bayan hutun da ta tafi a watan da ya gabata. Bayan zamanta na farko na shekara ta 2025 a ranar 4 ga watan Janairu, majalisar ta ɗage zama zuwa 28 ga watan domin baiwa Kwamitoci damar kammala ayyukansu kan dokar kasafin kuɗi da shugaban ƙasar wato Bola Tinubu ya gabatar a gaban majalisar. Ana sa ran cewa a zaman na yau batun dokar haraji nan mai sarƙaƙiya na daga cikin batutuwa da 'yan majalisar za su mayar da hankali a kai. Ƙudurin harajin wadda shugaba Tinubu ya gabatar wa majalisar a shekarar da ta gabata ya janyo zazzafar muhawara a faɗin ƙasar, lamarin da ya sanya aka jingine yanke hukunci a kansa. Daga baya gwamnonin jihohin ƙasar suka yi wa ƙudurin gyaran fuska, kuma da alama shugaban ƙasar ya yi maraba da hakan, inda ya ba gwamnonin sannan ya buƙaci majalisar dokoki ta hanzarta amincewa da dokar.